تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hankali ya kuma sakin ajiyar zuciya. Shaƙar daddaɗan ƙamshinta da ya yi yana mai ɗago hannun shi da yake dunƙule cikin na juna da kamo hannun nata guda ɗaya ya rintse. A hankali ita ma ta ɗago tana mai ɗora fararen idanun nata da suka sha kwalli raɗau a kan tashi fuskar. A tare suka sakar ma juna ɗan murmushi mai ƙayatarwa inda ya ɗan rankwafa kusa da ita yana mai faɗin, "You look so cute, my groom, I miss you a lot." Wani murmushi na kuma saki ina mai yi mashi fari da idanu haka kaɗan. Sai kuma na ce, "Ai ka fi ni yin kyau, my Yarima." Ba mu yi aune ba sai muka ji MC na faɗin, gaskiya fa daga amarya da angon nan suna matuƙar ƙaunar junansu. Duba ku ga yadda yake faɗa mata magana mai daɗi, ita kuma sai faman doka mishi murmushi take yi. Ɗan zabura ne a hankali kunya tana mai baibaye ni. Sake rintse hannuwan nawa yayi a hankali yake faɗin, "Ki natsu Suhan." Natsuwar na yi dole ina mai sauke kaina ƙasa cike da kunya. Musamman ma da na hango har Fulani na murmusawa. Umma ta dai ce ta kau da kai gefe. Nan ya ci gaba da gabatar da shirye-shirye har aka zo kan inda abokan ango zai ba da tarihin ango.
Nan fa Bilal ya miƙe cikin ƙwarin gwiwa ya fara gabatar da tarihin angon. Kowa murmushi yake yi, nan fa mutane da dama suka ƙara yaba dacen da amaryar ta yi. Khadija kuwa ina kallon ta sai dai ta sauke kai ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ita kuwa Jiddo da ke facing ɗin Daddy ɗin nata sai sigina take sakar mishi da idanu ɗaya. Suna sakin murmushi. Kowa ya yaba ma Ya Amin, ya jinjina mishi musamman ma taimakon marasa ƙarfi da kuma gajiyayyu da yake yi. Ga tallafawa marasa yi da marasa ayyukan yi da kuma taimaka ma 'yan gudun hijira. Wanda akwai wasu daga can sassan manyansu da suka zo suka wakilce su. To su ma sun amshi loudspeaker sun ƙara yaba mishi. Haɗi da jinjina mishi, haka shugaban kamfanonin Ya Amin ɗin da Alhaji Mustapha. Nan kowa ya koma ya zauna inda wuri ya ɗauki tafi da sowa, haƙiƙa a wurin ba wanda Ya Amin bai burge ba. Ɗaga idanu kawai ne na hangi Sir Salim a cikin abokan ango ya ɗan rame kaɗan. Sakar mini murmushin ƙarfin hali ya yi yana mai ɗan mani jinjina kaɗan haka da hannuwan nashi. Ita kuwa Asiya sai taɓo Afnan da take gefenta zaune ta ta shiga nuna mata Sir Salim ɗin. "Yayana ne dear Afnan baby," ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Kallon shi ta da murmushi sai kuma ta ɗan ɗaga mishi hannu alamar hi, shi ma murmushi ya sakar musu. Musamman ma Asiya da take ƙanwar shi, hannu ya ɗaga mata ita ma, yana mai kafe ta da idanu. Hangen tsabar kamar da take yi da Al'amin ɗan balan ya yi, sai kuma ya ɗauke kai shi ma, yana mai hangen ammin shi da take cikin rumfar su Mama Fulanin kusa da Hajiya Zainab da Umman Suhan. Matar da ya ji yana ƙauna kamar mahaifiyar shi kuma har yanzu a haka yake jin ta. Duk kuwa da cewa ya gano shaƙiƙiyar alaƙar da ke tsakaninsu. Har ta ɗauke kai sai kuma ta maida idanunta bisa fuskar tashi da yake kallon ammin tashi. Hmm, ta sauke ajiyar zuciya tana mai taɓo Asiya. "Yayanki mai kyau Asiya, haske kawai za ki nuna mishi. Ai ke ma Ya Aminu ya fi ki kyau, ƙila hakan ne ma ya sanya ya yi mana ƙwace." Ita ma ta ba ta amsa tana mai kanne mata ido ɗaya. Ɗan murmushin gefen baki ta sai kuma ta ce, "Ya Amin daban yake ko a cikinmu. Kin ga waccan?" Ta faɗa tana mai nuna Anty Fina da take zaune cikin tasu rumfar riƙe da Nasrin da aka yi mata kwalliya sosai. "Wow, masha Allah, wace ce waccan ɗin?" "Ita ce babbar yayarmu, ita Ya Amin ke bi." "Masha Allah Afnan, lallai kuna da kyau sosai kamar ku kuka yi kanku. Ki dubi don Allah kamar ba yayar Ya Amin ba." Asiya ta faɗa ita ma tana mai sakin murmushi. Duk abin nan a hankali a hankali suke maganar. Ai kuwa dai sai ma mun je gida za ki ga sauran, to Allah ya kai mu lafiya. Afnan, gaskiya har na ji kun burge ni wallahi, Allah dai ya sa za ki amince da yayan nawa. Amma fa yana da mata. Da kallo Afnan ta bi ta sai kuma ta kaɗa kai a hankali. Ni ma ina da saurayina, ba a nan ƙasar yake ba. Ɗan gimtse baki Asiya ta sai ta ce, ai na sani kyakkyawa kamar ki masha Allahu. Ai ba za a ce babu saurayi ba, sai dai mu ma wannan karon za mu yi mishi ƙwace ne. Kamar yadda kuka yi mana kuma muka haƙura. ‘Yar dariya Afnan ta saki tana mai maida hankalinta kan MC da yake ba da sanarwar cewa amarya za ta je da ango wajen danginta ya nemi albarka. Haka shi ma ango zai je da amarya wajen iyayen nashi su sanya musu albarka. Daga haka sai a ba da damar ciye-ciye. A hankali ya miƙe yana mai riƙe da hannunta har yanzu suna burge kowa matuƙa. Rumfar 'yan kankiya da su Hajiya Sa'ada Hajiya Laila ɗin ya nufa da ita riƙe a hannun shi kai tsaye. Sai tafi da sowa ake yi, wani ɗan sauti na tashi a hankali wanda yake ƙara ma masoya shauƙi. A gabansu ya durƙusa da ita yana mai dukar da kanshi ƙasa gare su. Ni ma yanda ya yi haka na yi. Gwaggo Fatima ce ta miƙe haɗi da ɗago ni ta rungume tana mai cewa barka da shigowa family ɗinmu. Gimbiya Suhan, ɗiya ga hasken masarauta. Nan kowa ya kuma sakin wani tafin, a hankali a hankali suka shiga miƙewa suna rungume ni. Har suka gama. Anty Fina kam har da peck ta mini a goshi tana mai faɗin barka dai ƙanwata. Abin ya burge kowa. Inda muka kuma juyawa zuwa rumfar su Umman tawa. Bayan 'yan gaishe-gaishe su ne cikin girmamawa sai kuma Maman Fulani ta miƙe tana mai kamo hannuwanmu ta haɗe wuri guda.
Ga amana nan mun baka, Yarima. Jinjina kai yake cikin gamsuwa da girmamawa. Inda aka buƙaci da mu koma wurin zaman namu za a fara ciye-ciye ne, inda ango ne zai ba amaryar tashi tufa a baki. Cike da kunya nake amsa, ni dai jina nake yi kamar ba ni ba. Shi ko sai wani kashe mini idanu yake yi. Nan fa aka fara ciye-ciye inda Mama Fulani da Umma suka miƙe suka koma cikin gida. Yayin da aka ci gaba da gabatar da sha'ani. Wayar Hajiya Laila ce ta yi tsuwa, tana ɗago wayar ta ga Hajiya Kubra ce. Miƙewa ta yi tsam tana mai barin wurin saboda ƙarar kiɗa a hankali a hankali da hayaniyar mutane. Kuma ba ta so a ji abin da za ta faɗa. Hello Laila, kina ji na? Me kuke haka ne har yanzu ba ku dawo ba wai? Ku yanzu har jin daɗin sakin jiki za ku yi ku zauna a ƙauyen nan? Hajiya Kubra, ba na jin ki, idan kina ke kaɗai please ki kunna data. Zan nuna miki wannan. Zan nuna miki wannan ƙauyen, ki gane ma idanunki. Hajiya Laila ɗin ta faɗa tana mai katse kiran wayar, ta kira Hajiya Kubra video call. Kai tsaye ba tare da ta ce mata komai ba ta shiga hasko mata inda ake ta hidimar shagalin kamu ɗin. Ga mutane can suna ta cin dukkan abubuwan da suke so. Wasu kuma ƙawayen amarya suna tare da abokan ango suna magana, wajen sai haske yake da walwali. Cikin fitilu masu launi daban-daban kasancewar duhu ya fara ratsawa. Laila, mene ne haka? Yanzu haka yaron nan ya je yana musu ɓarin kuɗi? Haka ya kashe kuɗi da yawa, shi ya sa bai bari na sani ba? Wallahi zai dawo ya same ni, sai na mugun saɓa mishi. Kubura, wai wace magana ce kike faɗa haka? To ko sisin Al'amin babu a wannan hidimar, ina so ki sani Suhana da Maryama dai jinin sarauta ne. Tunda kin gane ma idanunki, to tabbas ki tsaya ki canza tunani domin dai abun ba haka yake ba. Ba yanda muke tunani ba ne. Kuma da wuri za mu dawo gobe domin mu je a warware abin da aka yi ma yaran. Saboda Al'amin ya shigo babban gida, gidan sarauta. Ina so ki sani yanzu wannan Suhanan da kika sani 'yar aiki, ta tashi ta koma Gimbiya Suhana. Idan inda kike akwai TV to ki kunna za ki samu sauran ƙarin bayani, ki nutsu fa. Amma abin da nake gaya miki tabbas haka yake. Ta faɗa tana mai sake jaddada ma Hajiya Kubran sannan ta katse kiran. Ai faɗuwa ne kawai Hajiya Kubra ba ta yi ba, da ƙyar ta daddafa ta isa ga gadon nata. Dama Allah ya so ta ita kaɗai ce cikin ɗakin sai Saudat da Nihal. Mom, mom, lafiya me ya same ki? Me ya Amin ɗin yayi? Abin da suke faɗa kenan suna mai rige-rigen isa gare ta suka kama ta suka riƙe. Ƙarya ne, ƙarya ne ni? Ni Kubra za a shirya ma wasan kwaikwayo? Ni za a raina ma hankali? Ni za a maida mara wayo? Laila, duk ina wayewar taku? Ni da za ku kawo ma labarin gazawarsu, ni za ku kawo ma labarin ƙoƙarinsu? Ba zan taɓa yadda ba wallahi. Wannan ma abin plan ne aka shirya mani. In haifi yaro da cikina, amma ya nuna ya fi ni wayo. Sambatu take ta yi da ƙarfi, su ko su Nihal sai faman tambayar da suke ko lafiya. Ke, kunna mini TV don ubanki. Da ke nake, kamo mini Arewa 24. Abin da ta faɗa kenan tana mai daka ma Nihal tsawa. Jiki na rawa ta ɗauko remote ta shiga kunna TV ɗin, hankalinta tashe ita ma sun rasa dalilin rikicewar mom ɗin tasu haka suddenly. Tar abin da ake haskawa ya shiga karaɗe ilahirin allon TV ɗin. Kamar a gabansu ake gudanar da komai, me ke shirin faruwa? Su ma ba su kuma ruɗewa ba sai da aka kuma dallo fuskar Ya Amin ɗin da Suhan. Yana gaya mata wata magana tana sakin murmushi. Har rungume ta yake yi kaɗan zuwa jikin shi yana mai ba ta wani abu a baki, ita ma tana riƙe hannun shi tana ba shi. Side lamo da ke ajiye bisa durowa ta ɗauka tana mai wurga ma TV ɗin. Kashe ta Saudat, kashe ta, ni za a raina ma hankali? Al'amin ne haka tare da waccan maƙasƙanciyar 'yar aikin haka? Har yana rungume ta? Su Laila sun tabbata marasa hankali da suka yadda suka zauna wajen wannan wasan kwaikwayon nasu. Ai ko tuni screen ɗin TV ɗin ya yi raga-raga. Sai sambatu take yi tana ihu, daga ita sai su Nihal cikin ɗaki. Su ma hankalinsu a tashe suka shiga kiran layin Dad. An ci sa'a bai yi nisa ba sai ga shi ya hauro sama nata, mutane sai gaishe shi suke yi. Lafiya kuwa Kubura? Kina kuwa da lafiya? Me ke samun ki ne haka? Alhaji, ni za a raina ma hankali? Ni za a shirya ma wasan kwaikwayo?
Da za a wani ce Suhan da Ummanta wai 'yan gidan sarauta ne? Ka dubi fa yadda yaron nan ya je yana kashe musu kuɗi har haka. Dakata Kubura. Labarin da kika samu gaskiya ne. Haka ne. Ina ce su 'yan rahoton naki su ne suka sanar da ke komai. To ba wasan kwaikwayo ko ƙanzon kurege a ciki. Su ɗin jinin sarauta ne gaba da baya. Kuma ina so ki sani idan za ki hankalta, sai ki hankalta. Ki san kuma me kike yi. Idan ba so kike ki bar abin faɗa ba a taron bikin yaran naki. Aure kuwa babu fashi insha Allahu ko da yardarki. Kuma ko babu, don haka shawara ta rage taki. Yana gama faɗar haka ya juya cike da ƙunar zuciya ya fice daga ɗakin. Yana mai gangarowa downstairs yana zancen zuci. Bai ga ranar da Kubura za ta yi hankali ba. Ita kuwa kuka ta fashe da shi tana mai huci kamar kububuwa, lallai wannan rainin wayon da yawa yake. Ku ji fa, wai Alhaji ne ke sanar da ita cewa abin da Laila ta gaya mata gaskiya ne. Mu ko bayan an gama ci an gama sha sai aka sakar mana kiɗa har da Hamisu Breaker da Umar M. Sharif sai da suka zo suka taya mu cashewa. A hankali muke takawa lokacin da aka ba da fili ga ango da amarya. Liƙin kuɗi dai mun sha shi wannan karon har da Sasalim da ya yi matuƙar ƙoƙari wajen danne zuciyar tashi. Haka aka gama hidimar kamu ɗin inda ya ƙawata kowa. Jakar softness ce aka ajiye wa kowa a gefe, turare ne mai kyau da ƙamshi, da kwalin tissue da handkerchief babu hotonmu a jiki, sai dai sunanmu kawai. Wannan kuma aikin Ammi ne, inda ta sanya Sasalim ɗin ya mani a matsayin gudunmawa. Ko bayan da aka watse, ni ɗakin da aka fiddo ni can aka maida ni. Haka aka kwana ana maganar kamun nan. Inda ko shi ya Amin da ƙyar muka samu muka ɗan yi waya da shi saboda irin gajiyar da na yi. Ga bacci ina ji. Washegari da suka tashi komawa masarauta ce ta ce ba za su tafi ba. Ai su jira kawai a yi ɗaurin aure a ba su amarya. Haka kuwa aka yi. Ranar Juma'a ɗin aka sanya ni a lalle don bala'i Hajiya Kubura. Ko kiran su Hajiya Sa'a ba ta sake yi ba. Hakan bai musu daɗi ba, kuma ko sun kira ta ba ta ɗagawa. Ranar kuma ko falo ba ta sauko ba, tana ɗaki tana ruwan masifa. Inda ba ta bari kowa ya fahimci halin da take ciki ba. Shi ko malamin nasu, ko da su Hajiya Sa'a suka kira shi cewa ya aikin gama ya gama. Sai dai abin da ba a rasa ba. Amma don tsabar tsana fa sai ya tsane ta. Kawai dai su yi ƙoƙarin ganin ya kusance ta muddin suna so abin ya karye. Haka suka dinga saƙawa da warwarewa. Wannan karon kuwa suna ji suna gani. Ba za su bari Kubura ta rasa damarta na samun jikoki wanda suka fito daga wannan babban tsatson ba. Ba za su bari ƙiyayyarta ta sanya idonta ya ƙulle ba. Su sun ma yi mamakin da har yanzu ba ta gaskata abin da ta ji an faɗa mata ɗin ba. Ko da yake ba za ta gane ba ne tunda ba wai gani ta da idanun nata ba. Ranar Asabar ɗin kafin ka ce mai gari ya cika da baƙi. Jiniya kake ji ta ko'ina tana tashi, ɗaurin aure fa ya karaɗe lungu da saƙon ƙasar. Mutane ko ta ina ɓulɓulowa suke yi. Ranar ne fa jikin Hajiya Kubura ya fara sanyi. Ganin sanarwar ɗaurin auren da kafafen yaɗa labarai ke yi a kan cewa lallai ɗiyar masarauta Mai Martaba Muhammad Bello Barkindo Lamiɗo ce. Jiki a mace take aiwatar da komai har kawo lokacin da tawagar angwayen ta ɗauki hanyar tafiya. Baƙi kuwa ko ta ina ɓulɓulowa suke, mata manya ne cike da sashen Hajiya Kubura da sashen 'yan kankiya. Abinci kuwa sai shiga da fita da shi ake yi. Inda hankalinta ta ɗan kwanta da ta ji duk wanda ya shigo yi mata murna sai ya ce yana taya ta murna da haɗa iri da masarautar da ta yi. Kenan ajin nata da take gudu ya zube bai zube ba. Da yake 'yar duniya ce sai ta saki jiki ta haɗe cikin wani arnen lace. Kai ka ce dama can ta yarda da auren ne. Sai washe baki take inda ake ta zuba mata ruwan kuɗin gudunmawa tana karɓa. Domin wasu kuɗin ma cikin farar ledarsu ake ba ta su haka. Sai dai ta wurga su cikin wata ƙatuwar sif da ke ajiye a gefen nata. Ta sha gwalagwalai, ko su 'yan kankiyar sun yi mamakin yadda ta saki jikinta. Sai shiga da fita take yi har sashin nasu yau ba za su iya ƙirga shigarta nawa ba. Amma idan ta tuno da abin da suka ƙulla, har yanzu zuciyarta ba wai ta amince ba ne, ko ba ta amince ba. Ba ta kuma sani ba, Ta yi nadama ko ba ta yi ba, har sai ta tabbatar da zahiri. Haka masu kirari suka cika ƙofar gidan, maroƙa da mawaƙa, duk wai ba a nan ma ne, duk da ma wai ba a nan za a ɗaura auren ba. Da misalin ƙarfe 1:30 dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Gimbiya Hauwa'u Muhammad da kuma angonta Yarima Al'amin Mustapha Ɗanbala. A kan sadaki ₦100,000, inda aka kuma bayar da dukiyar aure ₦1 miliyan. Wannan kyauta ce daga asusun Alhaji Auwalu Yusuf uban ango zuwa ga amaryar gimbiyar tasu. Ɗaurin aure ya yi mutane, kowa ka gani sai washe baki yake. A fada aka ɗaura auren, inda aka zarce da shagalin cin abinci kai tsaye. Ba a so a ɓata lokaci saboda yanayin hanya, duk da yau dai kam an zuba jami'an tsaro kala da kala a hanyar, saboda kai kawo ɗin 'yan ɗaurin auren da wasu ma daga nesan duniya suka fara isowa tun jiya, saboda Yariman na matasa ne. Umma kam uwar amarya ba a cewa komai, sai walwali take yi. Hadimai na ta faman hidima, su Hajiya Zainab da Ammi ne ke kan gaba wajen aiwatar da komai. Inda Mama Fulani ta sakar musu ragamar komai, duk da ba da Umma za a tafi ba, amma daga Hajiya Zainab har Ammi sun ce ba za a tafi kai amarya ba tare da su ba. Wannan karon dai kam har da Fulani da kuma matar shugaban ƙasa cikin waɗanda za su yi ma amaryar rakiya zuwa ɗakinta. Na sha kuka yau ban san dalili ba kuma. Haka aka fiddo ni, fuskata jibge da hawaye, zuwa wajen mai martaba. Faɗa suka yi mini sosai da sosai, inda aka maida ni wajen Umma da su Fulani da su Hajiya Zainab da Ammi. Nan ma dasawa suka yi inda su mai martaba suka tsaya. Nan fa aka fara hada-hadar haɗa motoci na tafiya kai amarya. Inda su Ya Amin da wuri suka wuce domin haɗa hidimar angon da za su yi ta yamma liƙis lokacin amarya ta iso. Tun cikin mota kan nashi ke mishi ɗan ciwo haka kaɗan-kaɗan. Ba su yi mamakin ganin ya kama bacci ba a motar, sanin irin gajiyar da ke jikin shi da suka yi. Sun yi tafiya mai nisa ne ya farka yana mai tambayar Bilal, wai har yanzu ba su isa ba? Bilal ne ke sanar da shi, ai sun kusa. Su ma amarya sun yi waya cewa ga su nan sun iso. Ɗan tsaki ya ja yana mai cewa, Bilal, hawan dabar nan fa ba na tunanin zai yiwu gaskiya. Ni fa hidimar nan ta ishe ni, ba za a iya barin ta ba wai? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.